Wani kasa, kasan Hausawan Najeriya ba wuya su ce na sake ki. To gaskiya ina tsoro gaskiya, don aure na biyu bana fatan sake yin wani aure in fito gaskiya. Zan fi son na yi aure yanzu ya kasance mutuwa zai raba ni da wannan auren. Shi yasa ka ji na ce bana son Bahaushe. Gaskiya su dai ba wuya su ce na sake ki. Gaskiya kuma ina tsoron mutuwan aure don zawarci ba daɗi wallahi. Especially garin da baka da uwa baka da uba. To yana da wuyan sha'ani. Ka gani.
To, jama'a.
Ƙalubale gare mu Hausawa. Kun ji a bayanin da ita Hajiya Rahina ta yi, ta ce ba ta son auren Bahaushe domin Hausawa muna saurin sakin aure. So bari dai ku ji bayanin ta gaba ɗaya, ku saurara ku ji.
Amma mu ji na Hajiya Rahimatu. Alright. A'a, me ya faru? Jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni dai suna na Rahimatu. Na taɓa yin aure sau biyu.
Okay.
Yanzu haka ina kasan Germany. Sannan kuma Sarkin Zaki, dan Allah in zan samu taimako, zan fi son samu miji a wani kasan daban ba wannan kasan ba, saboda mai gidana na nan. Ba zan so a ce na sake yin aure muna kasa dai da shi ba. Saboda a nawa tunanin na fi son mu yi nisa da juna. To in Allah zai sa kenan, in Allah zai yi yanda muke so. To Allah ya sa mu dace. Zan fi son samu miji a wani kasan daban, ban da kasan Italy. Gaskiya don bana son kasan. Da Allah ka yi haƙuri, za ka ce na fiya zabe-zaben abubuwa ko? To ka san shi rayuwar aure mutum ka faɗi ra'ayinka, ka faɗi wani abu don in ban faɗi ba, ba za ka san me nake nufi ba. To zan fi son samu miji a wani kasa daban. Gaskiya ni ban da takarda, kar a zo a yi tunani ina da takardan zama abun ga document, ba ni da shi gaskiya. Ban da shi, gaskiya ban da shi. Ba zan ce ina da shi ba. Wanda zai so ni ya so ni dan Allah. Sannan kuma ina son musulmi wanda baya wasa da ibada, da yake ni ban yi karatu ba. Ina son samu miji wanda ya yi karatu gaskiya, wanda baya wasa da ibada, wanda zai ce mun lokaci zai nuna mun hanya. Sannan kuma gaskiya ni na da shekara 29, ina da 29, 29 kenan. To gaskiya na fi son samu dai don ban son yaro. Wannan mijin da na aura gaskiya yaro ne, zan iya ce muna mate ko zai girme ni ma kadan ne ko mu kasance mate. To abubuwan da yake yi ya sa ina son wanda ya dada ni shekaru, ya fi ni shekaru. Don abun da ka ce dazu ne, za ga wani babba yana da abun ga shekaru amma bai da hankali. Sannan kuma ga wani yaro yana da hankali fiye da shi. To maganar ka gaskiya ne. Amma zan fi so dai in samu, da yake ka ga hotuna na ina da girman jiki. Gaskiya ina da girman jiki, zan fi so in samu dai babba. Saboda a matsayina na mai babban jiki, kar a zo a gani da yaro mai ƙaramin shekaru ko ya girme ni ko mu kasance mate, a dinga tunanin cewa ni tsohuwa ce. Saboda hakan ya faru da ni ne. Ka gane ai.
Shi kuma aurenki na biyu kina ganin faultin ki ne ko dai a'a me ya faru shi ma kika fita, kika shiga deep. Shi ma me ya faru kika fita gida wurinki na biyu?
Eh to wannan din ma ba zan iya ce ina da gaskiya ba kuma ba zan ce ina da laifi ba. Sai dai mijin da Allah ya bani ba zan iya faɗin laifukan ki ba, amma na san dai bana jin daɗin aure zama da shi ne, shi yasa na maida mai da sadakin ki.
Okay, ke ka maida mai da sadakin shi kice baki ya zama auren ba domin baki jin daɗin zama auren.
Eh, saboda haka ma yasa bana son zama kasan nan, saboda har gobe yana damuna dan komo mai gida.
Wayyo.
Sani kuma gaskiya ban da ra'ayin komawa gare shi.
Wayyo. Wato har yanzu yana son ki kenan.
Sosai ma kuwa.
Okay, to mun gode. Wanga question answer da kika ba mu yayi daidai sosai. Amma kuma kin wasa muna mari saboda ni ma Bahaushe ne, akwai da ke ni na Ghana ne. Amma haifaffen Najeriya, Najeriya kafe mu. Kin ce kina tsoron sakin aure. Yasa gaskiya ke baki son Bahaushen Najeriya, amma in kuma kin yi magana mai kyau. Na ji daɗin maganan, kina da imani kenan. Amma kika ce amma in dai aka Allah ya kaddara baki da matsala.
Amma tun farko kin ce baki son Bahaushen Najeriya saboda kina tsoron sakin aure. Kina tsoron sakin aure. Ba kina son auren ga da daki shiga, in Allah ya baki miji in ka shiga auren ga baki son ki fita kuma. Shin kina da wani experience ne da Bahaushen Najeriya ke gani kamar Bahaushen Najeriya na yawan sakin aure?
Eh to, ban da wani experience, but na zauna da su ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. Sannan kuma akwai wanda muka yi zaman tare da su, muna yawan jin labari, sannan muna gani kuma. To shine sanadiyan jin tsoron da nake yi.
Ok, wato kina yawan jin labari yana cewa Bahaushen Najeriya na yawan sake aure. Wato ke tsoron ki kenan.
Eh.
Domin kina jin ana cewa haka nan.
Eh.
Ok, amma baki da wani abu against them, baki da wani problem da su, baki da?
A'a, ban da shi.
Masha Allah, mun gode miki sosai. Jama'a, gaskiya mun ji magananta, kuma magananta tana da gaskiya, tana da right ta choose abin da take so. Amma yanzu ni dai kaman kan da ta yi magananta na ƙarshe shine ni zan faɗa, zan ce Hausawan Najeriya, in muna nan ga wala Allah kun ya ku prove ta wrong cewa kaman wala Allah abin da take ji take tunani wala Allah ba haka ba ne. Wala Allah abin da take ji take tunani ana cewa wala Allah ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To ya rage muku ku prove ta wrong. Shi yasa kuma saboda ƙarshen maganar ta ce in dai kan da Allah ya kaddara kenan, to ba ta da matsala. Kuma ta nuna tana son, tana neman miji kowane gari, in dai ta samu mai tsoron Allah wanda zai kara ta cikin ibadanta, ba ta da matsala. To da yake tana 29 years.
Mana ina so ko dan Ghana haka, wani kasa, kasan Hausawan Najeriya ba wuya su ce na sake ki. To gaskiya ina tsoro gaskiya, don aure na biyu ba na fatan sake yin wani aure in fito gaskiya. Zan fi son na yi aure yanzu ya kasance mutuwa zai raba ni da wannan auren. Shi yasa ka ji na ce ba na son Bahaushe. Gaskiya su dai ba wuya su ce na sake ki. Gaskiya kuma ina tsoron mutuwan aure, don zawarci ba daɗi wallahi. Especially garin da baka da uwa baka da uba. To yana da wuyan sha'ani. Ka gani? Eh, maganar ka gaskiya ne. Mutum ka yi fatan alheri haka ne. Amma mahaifana ne ba za su amince ba, saboda ba zan manta ba lokacin da muke Lagos. To akwai mazajen da suka fito muna Da son mu da suna son mu da aure haka.
No comment, Haji Tuni.
To shi kakanmu, Allah ya ji kanta, sai ta ce wa mahaifiyarmu cewa ita bata yadda mamanmu ta bari mu aure wani Bahaushe ba. Mu zo kasan mu dai mu yi aure mu. To zan fi son samu ko dan Ghana ko da Bahaushen Ghana, ba wai ba na son Bahaushe ba ne, a'a. Ina son Bahaushe mana, ina son ko dan Ghana haka, wani kasa, kasan Hausawan Najeriya ba wuya su ce na sake ki. To gaskiya ina tsoro gaskiya, don aure na biyu ba na fatan sake yin wani aure in fito gaskiya. Zan fi son na yi aure yanzu ya kasance mutuwa zai raba ni da wannan auren. Shi yasa ka ji na ce ba na son Bahaushe. Gaskiya su dai ba wuya su ce na sake ki. Gaskiya kuma ina tsoron mutuwan aure, don zawarci ba daɗi wallahi. Especially garin da baka da uwa baka da uba. To yana da wuyan sha'ani. Ka gani?
To, jama'a, Hajiya Rahimatu, Allah ya saka miki da alkhairi. Kamin mu shiga wurin wakilinki, yayanki da ya kawo ki, kamin mu shiga audionsa abin da ya faɗa, bari mu fara jin zancenki a nan, ki ba mu wasu ansa kaɗan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Hajiya Rahimatu.
Wa alaikum assalam.
Hajiya Rahimatu, choice ki ne, kuma alhamdulillahi we respect your choice. Mun respect choice ki. Amma muna so mu dan ji bayani kaɗan. Ko da ki na tambaye ki, kin dan ba mu ansa kaɗan, murya na ban play ba, na play muryanki. Me yasa kika ce baki son miji daga Germany, kuma ke kina German, amma baki son miji German, kuma baki son miji Italy? Baki tsaya kan German kaɗai ba, hatta Italy kin ce baki son miji daga German, baki son miji daga Italy, daga Italy. Garuruka biyun ga baki son miji, amma kina son miji ko ina yake, kina son sa, amma German da Italy baki so. Me dalilin ki da yasa kika ce haka?
Eh, gaskiya ban da dalili mai ƙarfi, amma na fi son wani kasa daban da yake tun dama Italy ba garin da nake so ba ne. Sannan kuma a inda nake nan mai tsohon.